Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan darasi. A darasinmu na yau za mu yi darasi ne akan yadda ake yin trading a cikin wannan babban exchanger ta KuCoin, wadda insha Allahu kai tsaye za mu nuna muku yadda ake yin wannan trading ɗin da kuma yadda ake yin transfer na coins daga main account zuwa trading account, domin akwai bambanci tsakanin main account da trading account. Idan yana main account, matuƙar baka dawo da shi cikin trading account ba, to ba za ka iya ka yi trading, wato ka yi siya da siyarwa da shi ba, har sai ka ɗauko shi daga main account ka kawo shi trading account kafin ka samu ka yi amfani da shi. Sannan kuma still idan yana cikin trading account, ba za ka iya ka cire coins naka ka kai shi wata exchanger ba har sai ka cire shi daga trading account ka kai shi main account. To insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu je mu fara wannan darasi. Dukkan wa'innan abubuwa da na lissafa a cikin wannan darasi duka za mu je mu gudanar da su. To mai muna roƙon ku da idan wannan shine zuwan ku na farko a channel namu mai albarka, ko kuma kana dai shigowa amma kuma baka mana subscribe ba, da ka yi haƙuri, daga nan ƙasa ga nan daidai wajen subscribe ɗin da kaɗan danna mana subscribe, domin hakan ne yake ba mu ƙwarin gwiwa wajen kawo muku darasin da suke zuwa daidai da buƙatuwanku. Mun gode. Kamar yadda kuke gani, gashi na yanzu haka wannan fuska ne na KuCoin exchange namu. Kai ma normally idan ka shiga cikin shi zaka ga zai buɗe maka da fuska ne kamar haka. Daga nan ƙasa zaka ga top gainers, daga nan gefe kuma zaka ga top losers. Shi wato wannan top gainers yana nuna maka adadin coins waɗanda suka yi ƙololuwan tashi a wannan rana a cikin wannan exchanger ɗin.
Ita kuma top losers tana faɗa maka coins ɗin da suka yi ƙololuwan faɗuwa a cikin wannan exchanger ɗin a wannan rana.
To idan kuka kula, idan muka zo daga nan ƙasa, ga nan daidai wajen market ɗin nan, kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu haka mun shiga market. Kamar yadda kuke gani, wa'yannan duka gashi nan coins ne, wa'yannan duka gasu nan coins ne wadda kasuwan ma dai ta yi bearish, kasuwan ta faɗi sosai, duk gashi nan ta yi ja sosai. To yanzu haka za ka zo ka duba coins ɗin da kake so ka siya. Idan ka gan shi a kusa a nan, to shi kenan. Idan baka gan shi a kusa a nan ba kuma, daga ɗan nan sama ga nan daidai wajen search ɗin nan, kamar yadda kake gani a daidai nan yanzu haka gashi nan na shiga. A ce kawai muna so mu searching ɗin wani coins ne, misali kawai mu ce muna so mu sayi Sushi ne, ko muna so mu sayi Shiba Inu ne. Yanzu haka kun ga ganan Shiba ya kawo mana. Ko kuma a ce muna so mu sayi Mbox ne, kawai za mu sa, sorry, babu Mbox a cikin wannan, mu ce muna so mu sayi Tron ne, wato TRX. Za ku ga gashi nan ya kawo mana. To duk wani coins da kake da buƙata, kawai idan baka gan shi ba a cikin wannan wajen da suka jero maka, to kawai ka je daidai wajen search ɗin nan, gashi nan inda na ɗan muku indicating da wannan ɗan jan box ɗin, kawai ka je ka yi searching a wannan wajen, ka rubuta sunan shi, matuƙar yana cikin wannan exchange za su kawo maka shi. To sai abu da nake so ku fahimta a nan shine daga nan sama ga nan daidai wajen da na ɗan gewaye ɗin nan, za ku ga sun rubuta USD. Wato abun da nan yake bayani shine idan kana so za ka sayi coins ɗin da dala ne, wato USDT, to shine kawai za ka bar shi a kan nan. Duka coins ɗin da suke wannan jerin gaba ɗaya za ka saye su ne da dala, wato da USDT. Sannan kuma idan ka bar shi a daidai layin nan ɗin, ko idan ka je ka kai searching ɗin wannan coins ɗin da kake so ka siya ɗin, matuƙar yana kan wannan kan USDT ne, to za su kawo maka shi kawai ka saya. Daga ɗan nan gefen shi kuma za ka ga BTC, idan kana so ka siya da Bitcoin ne kuma still shi ma za ka siya. Daga gefen shi ga nan wannan KCS, wato shi wannan KCS coins ne na ita wannan exchange ta KuCoin. Kamar yadda kuka sani, yawancin exchange, duk exchange tana da coins nata, kamar su Binance, kun ga BNB nasu, kamar su Hotbit, su ma duka suna da nasu. To haka zalika ita ma KuCoin gashi nan tana da nata. To ba don komai ne majority za ku ga irin waɗannan exchange ɗin suna amfani da, suna sa nasu coins ɗin su ma. To ko da trading za ka yi, za ka ga za ka ɗan samu sauƙi dai haka na charges, ko kuma za ka ɗan cire coins naka. To yanzu haka mu ɗauka cewa mu muna so mu saya da dala ne. To wane coins ne muke so mu saya da dala? Mu ɗauka cewa muna so mu sayi Tron ne. Yanzu a ce muna so mu sayi Tron, kamar yadda kuke gani, a ce sai mu zo muna mu rubuta TRX.
Kun ga ganan Tron namu ya zo nan kamar yadda kuke gani. To, yanzu haka gashi nan ya buɗe mana da fuska kamar haka. Na farko ga nan 8 hour ɗin nan, wato wannan 8 hour ɗin zai baka labarin daga awa 8 da ya wuce zuwa yanzu, yadda wannan coins ɗin yake tafiya, ya yanayin tafiyan coins ɗin ne. Idan kuka kula, za ku ga, idan kuka kula da yanayin candlestick na wannan coins ɗin, gashi nan dai za ku ga yanayin tafiyan shi, gashi nan kun gani. To, duk wani information da kake so daga awa 8 zuwa wannan lokaci na wannan coin za ka samu. Sannan still ga nan 1D, wato one day, kwana ɗaya da ya wuce kenan, daga jiya zuwa yau. Idan kana so ka samu cikakken bayani game da ita wannan coins ɗin, kai tsaye idan ka zo ka shiga wannan 1D ɗin za ka samu cikakken bayani shi ma game da shi insha Allahu. Sai still idan kana so daga sati ɗaya ne kuma zuwa yanzu, ga nan 1W ɗin nan, wato one week, shi ma za ka samu daga sati ɗaya zuwa yanzu. Za ka ga zai tattara maka wannan bayanan gaba ɗaya. Za ka ga yanayin yadda candlestick nashi yake tafiya da duk bayanan shi. Idan ma kana so daga wata ɗaya ne ko fiye da haka, ga nan more, daidai kan more ɗin nan kawai za ka taɓa shi. Bayan haka sai akwai abu mai muhimmanci da nake so mu lura, shine yanzu daga ɗan nan gefe, yanzu haka kun ga ɗazu muna under order book ne, yanzu haka gashi nan mun dawo recent trade. Wannan recent trade, wato yanayin yadda aka yi hada-hadan wannan coins ɗin ne a wannan lokaci, yadda ake yin hada-hadan shi. Kun ga duk ɗan sakanni haka yake motsawa, yadda ake zuba mishi maƙudan kuɗaɗe. Daga ɗan nan gefen shi kuma ga nan token info. Wannan token info a zahiri yana da matuƙar muhimmanci sosai, sabida a nan token info ne za ka ga duk wani bayanai na coins. Misali yanzu haka a ce kai a cikin exchange kawai sai ka ga coins ne wadda ya maka, to kana da buƙatan a ce ka sayi wannan coins ɗin, kuma sai dai baka san ya yanayin coins ɗin yake ba, nawa ne total supply nashi, ko kuma nawa ne market cap nashi, ko circulation supply nashi, ko kuma shi wannan coins ɗin meye ne case use nashi, akan meye aka yi shi, wani hanya ne wadda za a rinƙa tafiyarwa don wannan coins ɗin ya ci gaba. To, kai tsaye kawai idan ka zo nan wajen duka za ka ga gashi nan, baka da wani buƙatan dogon bayani. Kun ga ganan market cap nashi, ga circulation supply, ga total supply, sannan kuma ga nan website na masu wannan coins ɗin za ka je ka shiga. Idan ka je ka shiga, duk wani bayani da kake so game da su za ka samu. Sannan kuma yana kan wani blockchain ne wannan coins ɗin. Kun ga wannan yana kan Tron scan ne, wato blockchain ne na Tron. Sannan ƙasan nan kuma gashi nan duk bayanan shi, su use case duka za ka samu a nan wajen ne. To shikenan, bayan ka riga ka gamsu, kawai daga daidai nan ga nan ƙasan nan za ka taɓa buying kamar yadda kuke gani. Yanzu haka gashi nan mun taɓa buying, amma bari mu ɗan sake yin baya kaɗan domin kowa ya fahimta. Normal yanzu haka gashi nan muna kan market yanzu haka ba. Muna kan market, sai muka ce za mu sayi, muna so mu sayi Tron ne. Muka ce muna so mu sayi Tron TRX, muka yi searching nashi kamar yadda kuke gani. Ga nan sai muka taɓa kan TRX, ga nan guraren da ɗazu muka yi bayani 8H, 1D, 1, 1W. Sannan ga recent trade, ga nan token info namu kamar yadda ɗazu na muku bayani. Don mun wuce wannan level ɗin, kawai sai mu taɓa buying kamar yadda kuke gani. Yanzu haka gashi nan already mun riga mun taɓa buying. To, daga ɗan nan sama ƙasan, daga ɗan nan ƙasa, daga ɗan nan ƙasan buying ɗin nan za ku ga nan idan kuka taɓa za ku ga ga limit, sannan kuma ga nan market. Wato shi wannan limit yana bayani ne akan yanzu idan kuka kula da wannan coins ɗin, ga nan farashin shi yana kan ₦30 da naira 39 ne. To, kai kuma sai ka ce kana so za ka saye shi ne akan farashi na ₦36. To, shi yasa ake amfani da wannan limit ɗin. Kawai daga ɗan daidai wajen limit ɗin nan za ka zo ka rubuta adadin farashin da kake so, sai ka rubuta wannan adadin farashin. Idan ka rubuta shi kenan sai ka bar shi. Coins ɗin yana zuwa daidai kan wannan farashin da ka rubuta, to shi kenan za ka ga sun saya maka. Idan kuma kai kana so kawai a take ne ka yi order, a take ka saya, to shi kenan ga nan market nan kamar yadda kake gani, za ka taɓa market, a take kana yin order za ka ga ka saya. To, yanzu haka daga ɗan nan ƙasa za ka ga 25, ga 50%, ga 75%, ga 100%. Wayannan duka suna bayani ne. A misali a ce kana da dala ne guda 100, to kana so ka sayi rabin rabi, wato rabin ne aka sake raba shi, 25% kenan, to sai ka taɓa 25%. Idan kuma kana so ɗarin nan da kake da shi kana so ka sayi 50 ne ka bar 50, to sai ka taɓa 50%. Idan ma 75%, idan duka kuma kake so ka saya, to shikenan kawai baka da wani buƙatan a ce Sai ka yi wani rubutu idan ka ga dama. Ga 100% kawai sai ka taɓa shi. Kana taɓa 100% zai kawo maka adadin yawan USDT, dalan ka kenan, USDT ka, kawai sai ka taɓa buying. To abin da nake so ku gane a nan, yanzu haka gashi nan na taɓa 100%, sun nuna min balance insufficient. Wato abin da suke nufi a nan shine balance ɗina ya yi ƙaranci ko kuma gaba ɗaya ma babu balance ɗin. Kada ku manta, kamar yadda na faɗa a ɗazu cewa idan coins naka yana main account ne, to ba za ka iya kai trading da shi ba har sai ka dawo da shi cikin trading account. To mu yanzu haka ba wai gaba ɗaya ba mu da kuɗi ba ne a cikin exchange ɗin, a'a, kawai yana main account ne. Dalilin da ya sa nake da buƙatar na ɗan muku practical haka, sabida kada wani ya zo shi bai dawo da nashi coins ɗin ba, ya zo ya yi ta dannawa yana nuna mashi balance insufficient, ya kasa fahimtar me yake tafiya. Sai na buƙaci a ce kai tsaye mu zo mu fara yin haka domin ko da ta faru da wani zai iya gane mene matsalan shi. To yanzu abin da nake so ku gane, bari mu je mu dawo da coins namu daga main account zuwa trading account. Daga nan ƙasa ga nan daidai wajen asset ɗin nan, za mu taɓa shi kamar haka. Idan muka taɓa shi kamar haka, ai idan kuka kula daidai nan, ga nan main account, ga trading account, ga margin, ga future, sannan kuma ga nan wancan spot. To daga nan sama kuma za ku ga ga deposit, ga withdraw, ga transfer. To mu yanzu haka za mu taɓa daidai kan transfer ɗin nan ne kamar yadda kuke gani. Yanzu haka mun taɓa transfer. Wa'yannan duka jeri ne na coins. Idan coins naka sun kai 1000 wadda ka saya, to duka za su jera maka su a nan wajen. Matuƙar baka kai su cikin trading account ba, za su ajiye maka su a nan ne. Wadda kuɗin ya fi yawa za ka ga sun ajiye maka shi a top, wadda kuɗin kuma ya ɗan yi ƙasa haka za su shirya maka shi dai in series. To yanzu kamar yadda kuke gani, muna so mu kai USDT ne. To yanzu haka gashi nan mun taɓa daidai kan USDT nan kamar yadda kuke gani. Kun ga normal ma gashi nan ya bar mana shi a jere from main account, kun gani, to trading account. Yawa, kamar yadda kuke gani yanzu haka gashi nan sun nuna mana from main account to trading account. Idan kuma kana so daga trading account ne ka mai da shi zuwa main account, daga ɗan nan gefe kaɗan ga nan wajen arrow guda biyu wadda ɗaya yana ga sama ɗaya yana ga ƙasan nan, kawai za ka ɗan taɓa su za ka ga sun canza, kun gani. To wadda yake sama ka tabbata cewa daga na saman nan ne za ka dawo da shi ƙasa. To yanzu haka da mu muna so daga na sama ne ya dawo ƙasa, kun ga na sake taɓa shi ya dawo nan wajen da yake ɗan blinking ɗin nan. Kuma idan kana da buƙatan, a misali a ce a cikin main account naka kana da $200 ne ko $100 ko $50 ko $10, kana so ka dawo da dala, kana da $10 kana so ka dawo da $5, kawai sai ka rubuta a daidai wannan wajen. Idan kuma kana so ka dawo da shi gaba ɗaya ne, kawai ga nan all, sai ka taɓa all, kai tsaye za ka ga ya taho maka da shi. To yanzu haka gashi nan bari mu taɓa confirming kamar yadda kuke gani. To yanzu haka kun ga gashi nan normal kawai har ya riga, yanzu haka gashi nan normal har ya riga ya dawo mana da shi daga cikin main account zuwa trading account. To yanzu abin da ya rage mana a nan shine za mu je mu kai tsaye mu je mu sayi coins namu. To kada ku manta ɗazu cewa mun yi order, ba wai lalle sai ka dawo market. Kun ga ai ga nan market daga ɗan nan ƙasa kaɗan ɗin nan, ba wai sai mun koma market ka je ka sake nema coins ɗin ba, a'a. Kawai ga nan daidai inda aka rubuta trade ɗin nan za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi kamar haka, kun ga normal ga nan TRC, wato Tron ɗinmu yana nan. To yanzu shikenan kawai sai mu taɓa 100%, muna so mu sayi na coins namu gaba ɗaya. Kawai ga nan bayan sai mu taɓa. Yawwa. To yanzu haka gashi nan sun nuna mana mu sa number tsaron mu. Dama normal suna ba da wannan daman a sa number tsaro ɗin sabida tsaro ba don tsoro ba, kada wani ya zo ya ɗau wayanka kawai ya yi wo da coins naka ba tare da ka sani ba. To yanzu haka kamar yadda kuke gani sun ban dama na sa security pin nawa, bari na sa. Yawwa, kamar yadda kuke gani kun ga successful, yanzu haka sun riga sun saya mun wannan coins ɗin. To amma yanzu haka da a ce na ajiye shi under limit ne, a ce na sa farashin da bai kai hakan nan ba, gaskiya da ba za su saya ba har sai wannan farashin ya zo. Sannan kuma akwai abin da nake so na ɗan sanar da mutane, ku kula wajen market ɗin nan normal. Akwai wanda suna ɗan ƙoƙarin su ga suna shiga pumping, idan sun ga coins yana pumping sai su shiga. To matuƙar baka saita wannan wajen ba, yana wannan limit ɗin, to gaskiya za ta kwana da kai har za a zo a yi dumping ɗin coins baka samu ka fita ba.
To kun ga dai yadda yanzu haka muka sai coins. To sayarwa ma dai gashi nan, kun gani, ga nan buying nan, ga nan selling. Kawai idan za ka yi sell a nan yanzu haka, gashi nan kun ga ai mun saya Tron guda 64. Then still kawai sai mu taɓa sell kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu haka. Yawwa, kun ga yanzu haka gashi nan mun riga mun sai da coins namu. To ta wannan hanyar ne yadda ake yin saya da siyarwa a cikin KuCoin, wadda a darasinmu na gaba insha Allahu za mu nuna muku yadda ake yin su future trade da yadda ake yin su P2P da dai sauransu haka. Dukkan abubuwan abin da ya shafi ɓangare na exchange, ba ma zallan KuCoin ba, za mu rinƙa kawo muku. To yan uwa, anan muka kawo muku ƙarshen wannan darasi. Da fatan kun ji daɗin wannan darasi. Sannan muna sake tunatar da ku wadda bai danna mana subscribe ba da ya haƙuri danna mana subscribe. Wadda yana da tambaya ko ƙarin bayani sai ya mana comment. Mun gode, ku kasance da Amas Online TV.